In dai kai wannan aikin a sati ɗaya, alfarman manzan Allah, ka rabu da talauci haihata haihata. Ana yin tawassali da waɗannan surori guda biyu. A Suratul Yasin ce ban taɓa bayar da wannan aikin nata ba. Suratul Yasin tana da ijaba mai tarin yawa. So ana haɗa ta da Suratul Mulk. Amma kafin mu bayani, yan uwa a masu bibiyar mu, duk inda aka samu wannan sirri a taimaka a sharing, yan uwa su amfana. Izinin sirran ayyuwa Annabi salati, mu kuma ayi mana addu'a. A sa'an nan muna gabatar muku da magani na cibiyar Dr. Gwani Herbal Medicine a duk inda kuke. A waɗanda suke a Najeriya su mana magana akan nombar mu na Najeriya, wanda suke a ƙasar Chadi su mana magana akan nombar mu na ƙasar Chadi. Muna da magani iri-iri, kala-kala. Muna da sabulu da hayaki ɓangaren dafa'i, karya sihiri, kowanne irin sihiri ne. Akwai sabulu da hayaki ɓangaren mallaka, akwai sabulu da hayaki ɓangaren jalabi, akwai maganin sida, cuta mai karya garkuwar jiki. Muna da maganin zafi, bi ma'ana basir da sanyi, da dukkanin irin magunguna irin su hawan jini, ciwon shuga, ciwon zuciya, ciwon koda. A yi mana magana insha Allahu tabaraka wa ta'ala, da ma irin wanda lokaci ba zai ba mu damar mu bayyana ba, irin su maganin daji, bi ma'ana kansa, kowace iri, a yi mana magana insha Allahu tabaraka wa ta'ala domin samun magungunan mu ingantattu daga cibiyar Dr. Goni Herbal Medicine. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiq illa billah, wala haula wala quwwata illa billah alil azim. Barkamu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take san da mu fa'ida na ayan Alkur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayani yadda kaifiyar aikin take. Suratul Yasin tana da mubinin guda bakwai, tana da Allahu Allahu guda huɗu, Ar-Rahman Ar-Rahman guda huɗu. Sa'an nan haka Suratul Mulk tana da Allahu Allahu huɗu, tana da Ar-Rahman Ar-Rahman huɗu. So idan ka tashi, in ka karanta, in ka zo gurin mubinun na farko, sai ka karanta Suratul Mulki kafa ɗaya, kafa ɗaya, salatin Annabi 100. In ka sake zuwa a mubinun na biyu, Suratul Mulki kafa ɗaya, salatin Annabi 100. Mubinun na uku, a Suratul Mulki kafa ɗaya, salatin Annabi 100. Mubinun na huɗu, Suratul Mulki kafa ɗaya, salatin Annabi 100. Mubinun na biyar, Suratul Mulki kafa ɗaya, salatin Annabi 100. Haka za ka yi har zuwa mubinun na bakwai ɗin. Amma fa za a ƙarasa sauran ayoyin na Suratul Yasin ɗin. Yasin daga farko a ƙarshe kafa ɗaya. Haka ita ma Mulki idan an ɗauko daga farko a ƙarshe kafa ɗaya. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, kai tsawon sati ɗaya kana yin wannan aikin, za ka ga abin da Allah zai ma. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Haza wassalam, na barku lafiya.